Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sati na kai mafarkin ka su huɗu ko su biyar, ranaku kaɗan ne nake kwanciya bai mafarkin ka ba. A ce muna gari ɗaya amma ganin ka ya zama min aiki, gashi baya barin fita. Kullum ina cikin gida a kulle. Wallahi I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Amma yau sama da shekara guda ganin ka ya zama min aiki.
Ai karki ji komai. Babu abin da ba zan saya miki ba idan kina zaune lafiya a gidan mijinki. Ko ba haka ba?
Abba ne, Abba ne, Abba ne.
Habib. Dan girman Allah na annabi kai haƙuri Abba. Wallahi ban taɓa zata kai ba ne. Wallahi na gama zata wani ne ya yi min kutse. Kuma da yake na ji yanayin maganganun, na tabbata in dai ba ni za a gaya ma irin waɗannan maganganu masu daɗi ba, to sai dai in kai ɗin. Ya yi haƙuri don Allah Abba, wallahi ban taɓa zata kai ba ne. Kuma da yake na san motar ka ba irin wannan ba ne, kuma na ga takalma, dole in ɗauki wani abu ai Abba.
Haka ne, haka ne. Na ga alama ba komai, ya wuce. A na yi sa'a, na yi sa'a da Allah ya sa ka duba ka ga cewa ni ɗin ne. Na tabbata da ba ni ɗin ba ne, to da yanzu wannan labarin ake yi daban.
Gaskiya dai, amma a yi haƙuri a gafarce ni da Allah.
Eh, ba komai, Allah ya sauke. To amma Habibu, irin wannan zafin kishi haka ya kamata a dinga ragewa. Abin nan ya yi yawa saboda Allah. A'a. Faiza, ni zan koma, ba da wani abu ko?
Ba komai.
Ba komai. Ni zan wuce ko?
Abba. A yi haƙuri da Allah.
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko.
Subhanallah. Faiza. Kai.
Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za ka yi baya.
Dan Allah ji bai da aje kayan shi a nan wajen.
Mai hankali da marar shi sun yi bamban.
Yadda ya shiga mana a kin ganin ya tuba kayan sa ya zo ya aji.
Jahili shi ke ayyuka da gangan. A jefa dutse ruwa dole zai yi tsindin.
Faiza, kin tabbata ba da wata matsala?
Mai adanawa na san kwa zai riƙe kan.
Ba matsala Abba.
Ba a ɗaukar mai hankali a wawa.
Wannan bawan Allah kishi na nasa fa ya wuce misali.
Karan farauta ke kai ga dakushewa.
Kuma a wannan tafiyar da yake, a wannan tsarin nasa, wallahi zai iya kashe mutum.
Yawan matsi kan haifar da takurawa.
Zai iya kashe mutum. Ne yanzu ya ma sa mun tsoro a zuciyata.
Katarsa ƙarshe kafin ka ambata.
Ƙarshen ta ƴan uwanki ma ba su ƙara zuwa gidan nan ba.
Aiko mai nuna ya sai da gona, ya
A yi haƙuri Abba don Allah.
Da wallahi tallahi wannan ko ƴan uwan nake samu yanzu gini zai ba gashi ba, banda Allah ya sa ya gane ni da ba san me zai faru ba.
za a aje ɗan jinjiri a rana, ashe dare shi ne lokaci na kwana. Ba a haifewa dole sai da juna, mai hankali shi ne za ya san juna.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah ya sauke. To madalla.
Idan ka faɗa wuta ba ka fasa ƙuna, ƙuruciya ma kan sa fushi da juna, da na sani ƙarshen mai gaugawa.
Amin. A'a. To ko ke shiga mai da kayan? Ko ki bar masa abin sai ya zo ya ɗiba. Ya neman abin sa. Ya nemo shi.
Namijin kishi, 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 namijin kishi.
Ya tafi?
Ya tafi.
Ya akai?
Gaskiya Hubbi ka kiyaye. Don nan gaba za a iya yin ɓatacciya.
Yanzu ba don Allah ya taƙaita ba, me kake tunanin zai faru?
A to tunda bai faru ba shikenan ba, har sai a bar maganan ko.
Har abada kullum a cikin zargi na kake? Kullum ban da mafita a wajenka, yanzu kana tunanin cewa zan iya kawo ni cikin gidan nan in ci amanar ka? A gaskiya na fara gajiya. Gaskiya na gaji. Ana yin aure don a ji daɗi ne, kuma ana yin aure na dindindin har abada. Amma kai kullum hatta da ƴan uwana ma zargin su kake. Shi kenan ni ba zan rayuwa da kowa ba, ni kaɗai a cikin gida, uwa maiya, ba ƴan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi.
Mai gadi na jikin ce ko me? Wa zai da mai gadi kawo gidan shi? Ni? Da ko ni katan banza katan wofi wai mai gadi in kawo shi waye min gadin ki ya gade ni kenan. A kai ba wannan zancen.
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko.
Wai mai gadi.
Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za ka yi baya.
Ka ji ba?
Jiya Abba yake faɗa min cewa Asma Umma ta tashi shekaran jiya ma ba su yi bacci ba.
Subhanallah. Amma jikin nata dai da sauƙi ko?
Eh, da sauƙi, amma na ga kamar sauri kake yi, kuma ba hanyar mu ɗaya da kai ba. Ina so ka amince min zan je in duba ta. In ya so in ka dawo sai ka zo ka ɗauke ni.
A'a, ke bari idan na taso tun da ba daɗewa zan yi ba sai in zo in ɗauke ki sai mu tafi hankali kwance. Kin ji?
Aiko mai noma baya sai da gona, ya za a aje ɗan jinjiri a rana, ashe dare shine lokaci na kwana, ba a haifewa dole sai da juna.
Yawwa. Sai na dawo ko?
Ma'azam, ya gida?
Yi ƙoƙari ki zo, Umma ba ta da lafiya seriously, abin kamar yana da sauƙi sai kuma ya ƙara tashi. Yanzu haka dai ga mun shirya za mu tafi asibiti.
Ga nan zuwa, don Allah ka faɗa mata ta yi haƙuri. Ina gaida ita yanzu yanzu nan zan zo. Ka ji? Hello Hubby. Zan je gida yanzu. An yi min waya akan cewa jikin Umma ya ƙara taso mata sosai.
Kada ki tafi ke kaɗai.